Gari ya waye.
To madalla masu kallo, da fatan an tashi cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan zaure na Gari Ya Waye, inda shirin na wannan lokaci zai kalli abubuwa da suka shafi kiwon lafiya da kuma zauren nan na ɗalibai. Kamfanin sadarwa na Airtel su suka ɗauki nauyin kawo muku shirin kamar yadda zai zo muku. Ina tare da abokin aiki da matashin nan, Malam Abba.
Baka kira ɗayan sunan ba, alhamdulillah.
Wai ana maka yabo, ana ma kirari, amma kana ni ban taɓa
Tashi lafiya. A'a, akwai kirarin da Hausawa suke cewa kirari nagartacce. A wani kirarin da kake mun is completely out of line. Muhammad, ya aiki a lamura? Fatan komai da komai suna cikin lafiya.
Alhamdulillah. Lafiya ƙalau. Abba.
Akwai abubuwa da suke ta faruwa here and there da sauransu. Na san akwai issue da muka fara magana da kai akan shi.
Sosai. Ka san abin da mutane suka fi mayar da hankali a kai duk kwanakin nan yanzu, an ce wai kowa yana duba abin da zai guje wa samun matsala ne.
Ƙwarai da gaske.
Da in za a yi aure ba a san maganar a ce a je a yi gwaje-gwaje, a yi kaza kaza ba.
Gwaje-gwaje,
Daga baya aka zo wannan cuta mai karya garkuwar jiki ta zo ta addabi mutane, aka ga ana ta mutuwa, yadda ake kyamatar mutane, sai aka fara gane cewa dole a je a yi gwaji. Sannan kuma aka ma fara nuna waɗanda suke ɗauke da cututtukan cewa akwai gurin da za su je a ba su taimako. Baya ga nan kuma sai aka zo maganar kamar sickle cell, masu sikila kenan, su ma aka gano cewa iyalai suna shan wahala wajen kula da irin waɗannan yaran yauwa.
Abin da shafi genotype.
To yanzu abin da ya fi su illa na ƙarshe ko kuma na ukun su, maganar hepatitis ce, wanda yana ganin kwanakin baya wasu alƙaluma sun nuna kusan mutum miliyan 20 a Najeriya suna ɗauke da hepatitis.
Ƙwarai da gaske. Suna da hepatitis. Kuma tsakanin shekaru 15 mostly zuwa 25 da shida da bakwai, yawanci wannan age range ɗin su suka fi kamuwa da wannan ciwo.
Mutane kuma ba su damu da yin wannan gwajin na hepatitis ba.
Kamar yadda ka faɗa, mutane suna yawancin aka ce an tashi abin da ya shafi gwaji ko kamar aure ya zo da sauransu, zaka ga kawai abin da aka farkata akai shine wannan cuta mai karya garkuwar jiki.
Karya garkuwar jiki,
Ba san cewa wasu likitocin ma sun ce wannan cuta ta hepatitis ma ta fi illa, musamman hepatitis B ɗin nan ta fi illa sosai akan waccan cutar da ake mawa.
Sosai sosai.
To kaga yana da kyau cewa in aka tashi magana abin da ya shafi aure, ya zama da cewa dukkan wani abu an yi considering komai da komai, an yi gwaji akan komai. Kai in ta kama a ce shi wannan hepatitis din ya zama shine number one.
Ita ya kamata a ce ta zo a farko misali. Kamar idan waɗanda suke sha'awar yin aure, misali waɗanda suke sha'awar yin aure ba tare da kila haihuwa ba, kila an gano ɗayan ba yana da raunin ba zai haihu ba ko wani abu, in matsala ce ta combination ɗin da zai samar da sickle cell, za a iya yin auren ai. Amma ita hepatitis, tunda ita ma kamar HIV viral disease ce.
Me kake nufi? Me kake nufi? Muhammadu, ka zama likita ne wai?
A'a, ba maganar likita ba ne. Ai ana iya samun mutanen da bincike zai nuna cewa suna da larurar da ba za su iya haihuwa ba. Ka gane abin da nake nufi? An tabbatar.
To ana ka ce wai masu wadda genotype ɗin su yi clashes su aure ko me kake nufi?
Eh, ai ka san akwai wanda za a ce in wannan ya haɗu, misali a ce AS da SS, ai za a ce ka su aure saboda za su iya haihuwar SS.
SS.
Wannan yiwuwa ce, komai a hannun Allah yake, ka gane?
Ƙwarai da gaske.
To amma idan wannan combination din, eh, za su iya yin auren, amma ana ganin ɗaya yana da larurar da ko kila macen ko namijin larurar da ba za su iya haihuwa ba, ko ba sa da ƙwayoyin halitta haihuwa. Yes, za su iya yin aure, saboda dama abin da ake gudu kar a sami 'ya'yan da za su zo ana ta dana sani a wajen auren.
Za su samu. Ƙwarai da gaske.
Magana hepatitis, Abba, yadda bincike nuna kamar ta kai wajen rukuni biyar, ko akwai A, B, C, D da E, amma B da C din su suka fi hatsari.
Akwai hepatitis A, hepatitis B. A sun faka ina gafa. A nawa binciken akwai hepatitis A, hepatitis B, C, D, E, F, G, H, I har zuwa Z.
Ko? Okay. Abba, mutane suna jin fa.
Suna jin mu. Ai nawa binciken ne wannan.
A zuwa A to E muka sani, sannan C da B an ce su aka fi ɗauka ta jini, A da E ɗin su ake ɗauka kamar ruwan sha da abinci da sauransu.
Su ne ta ko jini ko zufa haka da irin wannan abubuwan, ƙwarai da gaske. Ka san mu ma mun ɗan yi karatun likitancin nan.
Ok, akwai abubuwan da muke na yau da kullum wanda suke iya haifar da ɗaukan wannan cuta. Misali, ana iya ɗauka ta gumi, ana iya ɗauka ta jini, Da sauransu, kamar yadda ake gudu. Kaga HIV ma ba za a ɗauka ta gumi.
Jini.
Kaga ita wannan ana iya ɗauka.
Shi yasa Kaga nake faɗa da nace faɗa da ɗazu, nake cewa ya kamata a ce shine ma number one a cikin tsarin abubuwan da za a duba, saboda ya fi illa akan wancan, ko ba gaskiya ba.
Kawai mutum ya cire hula kawai ne ɗauka ya koma.
Ko kuma mace ce riga ka ɗora ka koma. Masu kallo, za mu je zuwa ga shirinmu na farko a cikin jerin shirye-shiryenmu, wato rayuwar ɗalibai. In kun shirya, ga rayuwar ɗalibai.
A daidai wannan lokacin shirin rayuwar ɗalibai ne ke zuwa muku a cikin jerin shirye-shiryen Gari Ya Waye, wanda a kullum mukan tattauna da ɗalibai masu ruwa da tsaki a abin da ya shafi ilimi, iyaye, domin mu yi duba akan irin matsalolin da suke fuskantar ɗalibai lokacin da suke karatu. Wani lokaci ma irin matsalolin da ka iya biyowa bayan an gama karatu. Wanda insha Allah a yau muna tare da Ahmad Yusuf Mai Doki da kuma Rukayya Tijjani. Wanda sannan hankali idan kun biyo mu a cikin wannan shirin za ku ji yadda tattaunawa tamu za ta kasance. Mai Doki, barka da shigowa.
Barka da malam.
Rukayya, barkan ki da shigowa cikin wannan shirin a karo na farko.
Barka dai.
Mai Doki, ka gama makaranta.
Na'am.
Na gani bari mu fara da kai. Maudu'in da za mu tattauna a yau shine campus life. Wato kamar rayuwar cikin makaranta kenan, ko kuma a ce rayuwar jami'a. Yanzu da na ambaci wannan, idan na ce rayuwar jami'a, me yake fara zuwa ranka?
To, gaskiya abubuwa suna zuwa da yawa a raina, saboda jami'a guri ne mai hargitsin gaske. Kamar abin da ni ya fi zuwa raina irin matsaloli da kuma da kuma Achievements ɗin da na samu.
Kai matsala ce ta fara zuwa ranka. Kafin ka ci gaba ina zuwa, barin jin Rukayya kuma fa.
To idan aka ce rayuwar makaranta, Rayuwa ce ta ka je makaranta, akwai mutane kala-kala da kake haɗuwa da su a makaranta.
Me yake fara zuwa ranki?
Wayansu ma da yawa ba 'yan garin ku ba ne ba. Kana haɗuwa da mutane iri-iri, abokai kala-kala a makaranta, wayansu ɓata gari, wayansu kuma abokai ne haka wayanda idan ka tafi da su rayuwanka za ta yi irin kyau haka. Ba wani.
To bari mu ji ta bakin Mai Doki, ya ce shi matsala ce ta fara zuwa ransa. Matsala ta wani fanni kenan?
To ai ka san abin da ya sa na ce matsala, mu kusan 'yan gwagwarmaya ne, kwamarawa ne mu.
Ni ban yarda da wannan kalmar taka ba.
Kusan ko da yaushe a cikin struggles muke. Abin da ya sa matsala ta zo min shine ba wai ba nasarori ba, na yi nasarori da yawa tun daga samu a shiga makarantar. Saboda ko yanda aka yi aka shiga makarantar shi ma Processes ne sosai aka bi kuma aka yi nasara.
Nasara ce.
So babban problem ɗin da ya rinka faruwa harkoki na gwagwarmaya, za ka ga wani lokacin selfless service to humanity ma, wani abun kai burinka kai abin da kamar Sadaukarwa ce.
Kamar za ka sadaukar da kanka kenan.
Mu rayuwar mu ta jami'a a haka ta tafi, a sadaukarwa.
Kai rayuwarka.
Ni in particular, saboda ni na taɓa yin president na 'yan Kano a jami'ar Alƙalam, kuma bayan wannan na riƙe mukamai da dama, don har akwai wata ƙungiyar mu ta Chamber of Northern Nigerian Comrades, ni ne deputy national coordinator. So muna mingling da comrades BUK, APUD, garuruwa.
To yanzu harka Kwamarancin ka bari mu ajiye shi a gefe tukunna.
Mukan ɗau ƙafa.
Bari mu ji ta bakin Rukayya. Rukayya, akwai wasu irin abubuwa wanda suke kama a ce most popular activities haka, wanda su yawanci za ki ga inda mutum ya tsinci kanshi a jami'a zai dinga cin karo da irin waɗannan abubuwan.
To gaskiya akwai abubuwa da yawa dai. Akwai abubuwan da idan ka tsinci kanka a ciki ma duk zaka ji babu daɗi haka. Wani lokacin mutum zai je makaranta, in lokacin registration ya tashi mutum bai yi registration ba, wani lokacin aka rufe wa mutum portal. Mutum ba daman har lokacin jarabawa yayi, mutum ba damar yayi, wani lokacin har a rufe ma. Mutum ba dama yayi, kuma wani lokacin mutum baya cire CRF ɗin shi, shi ma har a rufe. In an tashi kuma jarabawa mutum babu damar yayi. Tunda babu mutum ba registration ba CRF, to ba yadda za a yi mutum ya jarabawa.
Kina gani wannan yana daga cikin abin da kusan kowa a jami'a kan iya tsintar kanshi a irin wannan lokacin.
Gaskiya dai.
Na'am. Mai Doki, mu duba mu gani.
To.
Irin lokacin da ka fi jin daɗinsa lokacin kana makaranta da kuma akasin haka.
To, ni gaskiya lokutan da na fi jin daɗi, saboda na gaya ma kusan rayuwata a harkar struggle ta tafi.
Eh, banda harkar struggle
Nakan ji daɗin, banda struggle ɗin, nakan ji daɗi lokutan da ake kamar shagulgula a makaranta, kamar events. Na fi jin daɗin irin waɗannan moments ɗin, don akwai lokacin da muka yi hosting taro, muka haɗa kamar get together ne a cikin ɗalibanmu, tunda a Katsina ne makaranta, waɗanda duk ɗalibinmu da yake Jihar Katsina, ɗan Kano, muka yi gathering. So na fi jin daɗin wa'annan moments ɗin irin like, amma ba wai bana son karatu bane.
Wace irin rayuwa ce ka tsince ta a jami'a wanda baka fata, wadda ta baka wahala ko ka sha wuya, wadda baka fata ta ƙara dawowa rayuwarka ta yau da kullum?
To, rayuwar da gaskiya sai na koma ma can dai da baka so in ji din.
A ai saboda yanayin lokaci.
Akwai wani case, akwai wani case da muka taɓa yi a lokacin wani ɗalibinmu na jihar Kano a nan jami'ar makarantar mu ta Alƙalam. Aka yi ta case ɗin nan, aka yi ta case, wanda case ɗin ya jawo min ni kaina a matsayina na president na zama one leg in, one leg out. Shingin kirisma a kore ni daga makarantar saboda shiga wannan case da muka yi.
Kai kanka.
Kuma mu muna yi ne fighting for right, shi ɗalibin ya fi gaskiya. Ka san faɗa da hukumar makaranta ba abu ne mai na wasa ba, wanda academically ya ɗan taɓa ni abin, amma alhamdulillah na gama, tunda yanzu ma service nake. So wannan abin shine abubuwan da ire-iren su ba na so ko da zan ƙara karatu in ƙara tsintar kaina irin wannan yanayi.
Masha Allah. Na'am.
Amma alhamdulillah.
Rukayya, wani abu a makaranta wanda kullum kika tsinci kanki ko kuma ya zo miki zaki ga ƙalubale na auren ki babba, wanda ba kya fatan ko wani naki ko kuma wani wanda zai shigo ya iya tsinta kanshi a cikin wannan matsala. Kin taɓa cin karo da irin waɗannan?
Na taɓa ci. Akwai lokacin da, kamar dai bayanin da ne maka a baya.
Mu ajiye wannan mu shiga wani.
Ok, to akwai lokacin da aka taɓa rufe min portal. Lokacin ban cire CRF ɗina ba. To shine gaskiya babban ƙalubalen da na fuskanta. Na sha wuya kafin a buɗe, duk da dai muna da yawa kuma ba daman mutum kuma gab da a yi jarabawa ne, ba daman mutum kuma ya jarabawa babu exam card, tunda an riga an rufe portal.
Sai kika shiga cikin wani yanayi.
Gaskiya na shiga, na sha wuya kam.
Maidoki, mu duba, za ka ga akwai irin abubuwan da ake shiga traditions. Kowane wuri ko kuma kowace tsangaya ka je da irin yanayi ko kuma irin na ɗabi'u da ba na so in ce masa al'adu, irin ɗabi'u da kamar kuma irin yanayi na waɗannan wuraren. Shin me kake gani suna daga cikin irin abubuwan da duk kusan jami'a waɗannan su ne ɗabi'unta a matsayinka na ɗalibi?
To, abin zan raba shi kashi biyu. Yawanci ɗalibai kashi biyu ne: akwai home base, waɗanda a gida suke makaranta, suna day kenan. Akwai kuma waɗanda je ka dawo suke. To duk jami'a za ka ga akwai wanda 'yan garin ne, akwai wanda kuma zuwa suka yi daga nesa. So gaskiya kowane gari za ga da irin al'adar da suka
Haka ma za ka ga akwai wanda suna cikin makaranta, akwai wanda suna cikin main campus na makaranta, akwai kuma wanda suna off campus.
suna Off key. So shine zan kai ka, za ka ga yawanci waɗanda suke off key yawanci baro ba da wuya ka ga kana Kano misali kuma ka tafi kana off key a yawwa ko hostel.
Off campus, Ana samu amma ba su da yawa.
Ba su da yawa. So wa'annan rayuwar da al'adu na 'yan off key gaskiya abubuwa ne masu ruɗanin gaske, wanda tun ina makaranta na daɗe ina noticing irin wa'annan abubuwan, musamman 'yan uwa mata. Su za ka ga cewa yarinya ga ta dai.
To Ina gani kafin ka shiga, Rukayya, kina da kawai kama a off campus? Shirin rayuwar ɗalibai ne ke zuwa muku a cikin jerin shirye-shiryen Gari Ya Waye, inda muke tattaunawa da Ahmad Aliyu Mai Doki da kuma Rukayya Tijjani, wanda insha Allahu yanzu za mu ci gaba a cikin wannan shirin namu. Barkanmu da dawowa.
Barka da.
Na'am. Rukayya, ɗazu tambayar da na miki nace kina da ƙawaya in campus, kika ce eh.
Eh.
Off campus kika ce eh. Shin dukansu waɗannan irin ɗabi'unsu iri ɗaya ne misali a matsayinsu na ɗalibai, ko kuma akwai abubuwan da yake ɗan bambantawa?
Gaskiya da akwai bambanci. Wayansu yawanci na off campus ɗin ba kamar na in campus ba. Wayansu ɗabi'u haka ya ɗan bambanta. Duba da yanayin halin mutum, wani zaka ga yana da hali mai kyau, wani ko dan ba a gaban iyayen shi yake ba, wani ko dan ba a gida yake karatu ba haka, wani zaka ga ɗabi'un shi ba kamar na wanda yake a gari haka ba. To wayansu suna da
Yanzu misali kin ga a cikin makaranta kake, in misali kina hostel, akwai lokacin da za a ci dole za ki shiga in ke mace, kuma lokacin da za a rufe ko wani abin nan.
Eh.
Kin ga wannan zaki dinga kiyaye, amma kuma off campus kake, akwai kawai zama kake kawai ga kanan dai ga kanan.
Eh.
Mai Doki, ɗazu kana maganan cewa kai ma akwai irin abubuwan da kake gani ya bambanta waɗannan mutanen guda biyu. Me kake gani kai kuma ta mahangar ka, me bambancin su?
Bambancin na ɗabi'u ne, kamar yadda ta faɗa ɗin. Za ka ga wani akwai abin da ba zai yi a cikin makaranta ba, amma an fi yin shi a waje. Misali shine su 'yan uwa mata, sisters kenan. Za ka ga To ai sisters ɗin mu ne dole.
Haka kuke ce musu? Gaskiya ne.
Za ka ga wata hostel ɗin ma za a kai ta, amma in ta tashi normal tana da accommodation ɗinta a waje off key. Kamar yanzu ni kusan To Ya dan guys da sauran wata Eh mana, wata za ga saurayinta ne, wata kuma za ka ga cewa da kanta ma akwai wanda suke kama wa kansu, suke kama accommodation, akwai wanda za su zo su zauna.
To wa yake sama mata? A'a, kuna da masaniya mana.
So ɗabi'un za ga ba tare da iyayen Shine ai abin da nake ma magana da na so in yi magana.
Ba tare da iyayen su ko guidance ɗinsu sun sani ba kenan?
Za ga iyayen wani shi tunanin shi ‘'ya'yata tana makaranta kaza a gari kaza, a hostel kaza ma take nan kwa bai sani ya kai ta an yi registration, an yi komai, amma fa ba a nan take zama ba. So wani ba bibiya yake ba, wani ma in ya sa mai bibiya, shi ma mai bibiya ɗayan ta ya ɓera ɓari ne. So irin waɗannan cases ɗin sun faffaru, muna gaggani, although akwai schools ɗin da suke har roll call ana yi a hostel, wance ba ta nan, akwai time ɗin ka kamar mu makarantar mu Islamic University ce, suna wannan ƙoƙarin sosai. To amma aka ce ma abu da yawa, za ga lokuta da dama abin yakan yan wannan garin sun zo, yan wata wani purposely ma shi abin da ya sa ya baro garin ya
Rukayya, wannan matsalar da Mai Doki ya ambato, kina gani matsalar tana raguwa ko kuma ci gaba take?
Gaskiya ba ta raguwa.
To mece ce matsalar kuma? Kamar misali, ke a ganin ki laifin waye?
Eh to, ba a ce da laifin iyaye ba ne ba, tunda wani iyayen nashi sun ba shi tarbiyya daidai yadda ya kamata, amma wani ɓata gari daga waje na ɓata.
Amma ba kya gani koyar tarbiyya akwai abin da ake ce kamar sa ido?
Eh, haka ne, sa idon ma yana da kyau. Duk da dai akwai iyayen da ba sa bari 'ya'yansu haka su yi nesa da su a makaranta. Wani ya fi son ɗan shi.
A kin san wani lokaci in terms of kamar samun admission da wasu abubuwa, wani lokacin ba zaɓin ka ba ne, ɗanka zai iya samun admission ɗin a wani Amma
Zai iya zuwa da
To ai kuma wani
baka da option sai dai ka bar shi ya tafi. Amma ina ganin in ka bar shi ya tafi nan, a matsayin ka na wanda yake kula da shi ko kuma iyaye, ya kamata a ce kai kana bi, kana sanin wani hali mutum yake ciki.
Haka ne kam. Akwai iyayen kam da ke bibiya, akwai kuma waɗanda ba sa bibiya. Akwai kuma wanda
Wani kaso kika ga yafi yawa?
Gaskiya waɗanda ba sa bibiya. Duk da dai suna sawa ana bibiyan musu daga garin da ɗalibin ke karatu. Wani kila yana da ɗan uwa a garin ko a gidan wani nashi yake. To wani lokacin mutum yana sawa a rinka, kamar baban ɗalibin haka, yana sawa a rinka bibiyar ɗan nashi, ko a je makaranta a ga ya yanayin karatun shi yake, a dai rinka bibiyar shi yadda ya kamata.
Na Mai Doki, akwai abin da ake cewa kamar support services da ake samu a makaranta. Wani lokaci za ka ga mutum ya tsinci kanshi a cikin jami'a, wannan ba karamar nasara ba ce a rayuwa ma gaba ɗaya. Za ga akwai irin support services kamar irin su counseling department da su sauransu. Kana ganin irin ɗalibai suna cin gajiyar irin wurin waɗannan abubuwan a lokacin da kake makaranta?
Ko kaɗan. Sau wannan yawanci abin da yake faruwa shine za ka ga ɗaliban ba kowa ne ma in banda irin maybe ko a irin wannan wani sai ya gama jami'a, ya gama clinic ma, sai ka ga yana ɗauka kamar wayewa ce, ai ni ba ruwana da wani school clinic, ba ruwana da kaza. Irin waɗannan harkokin harkoki ne da ya kamata a yi sa effort sosai a kai, tun daga hukumar makaranta, iyaye, da tun wajen irin harkokin samun admission da sauransu, a wayarwa da ɗalibai cewa akwai ma guiding and counseling a nan. In ba abu ya shige ma duhu, akwai ɗalibin da zai shiga wata damuwar ya rasa wa zai kai wa kukansa. Na farko, ba za ka iya zuwa ka faɗa wa gida ba, iyayenka. Na biyu, in ka je makaranta tsangwama ce da kyara. Mu musamman a nan arewa, za a ga tsakanin ɗalibi da malami yadda ka san me ake cewa annabi da kafiri, ba a takun saƙa. Kai ɗalibi ka ɗauki malami as your enemy, shi kuma malami ya ɗauke ka kawai kai shashasha ne, baka ma san me kake ba.
Ba.
To hakan ya biyo baya da irin yan keburan rayuwa da ake karɓa, kowa ta kanshi ma yake yanzu. So ni ina kira ga irin ɗalibai, duk wanda zai je jami'a ya ma san cewa ba fa na je makarantar nan ne right or die ba. A'a, karatu ka je ka iya karatun da za ka iya, ka fito, abin da ya shige ma gaba ka samu ko a department ɗinku.
Rukayya, za ki ga jami'a wuri ne na kazo na zo, kuma yakan tattara mutane da yawa. Kina ganin wani irin kamar dama hakan yakan samar ga waɗanda suke tsintar kansu a wurin nan, wurin ganin cewa akwai waɗanda ma ba yaren ku ɗaya ba, addinin ku ɗaya ba, ƙabilun ku ɗaya ba? Irin taya mutum idan ka samu gogewa da cuɗanya da irin waɗannan mutanen da ka tsinci kanka a ciki, irin abubuwan da za ka iya samu?
Ana samun abubuwa da yawa. Wani misali, kaman idan kana sana'a haka, to idan wani ya zo ya iya
In akwai ɓangaren da kai ka fi ƙwarewa, za ka ga wani ya zo da wata ƙwarewa tashi Wacce ta fi taka.
wacce ta fi taka. Eh, to yana nuna maka, kamar ni kaga ina yin harkoki na abinci haka, to da akwai waɗanda suke ina yin ma online classes, to da akwai waɗansu da ke buƙatan su yi joining classes ɗina, mu rinka, duk da sun iya dai, amma suna buƙatar in
wata hanya ta daban da wanda su ba su saba da ita ba.
Eh, to ana amfana da wannan. Bayan wannan ma kuma ana amfana da ko karatu, wani ya fi ka ƙoƙari, to kana amfana da wannan.
Mai Doki, barin da aurenka.
To.
Rayuwar cafeteria a makaranta, Nawa ka taɓa kashewa? Ka taɓa kashewa wata wanda har yau in ka tuna wannan kuɗin?
To, nawa na kashe dai?
A'a. Nawa ka kashe wata ko ka kashe wasu wanda yanzu in ka tuna su?
To ai ni na gaya ma mu 'yan gwagwarmaya ne. Haka kawai ma mukan taimaki mutanen da ma ba
Ai da shi sa ne shi ya sa ma ai wannan kashe kuɗin da a cikin gwagwarmaya ce.
Eh, mun taimaki mutane alhamdulillah, wadda ba sai, amma dai harkokin cafeteria kam an dan kakkashe kuɗi, ba laifi, alhamdulillah. An yi hidima.
An yi hidima. Rika yake iya tuna wanda ya miki hidima a cafeteria wanda har yau ba za ki manta ba?
Ainihin.
Wata ran kin je makaranta daga ke sai tifi.
To fa.
Eh, to akwai wani lokacin muna level 1 ne.
Yawwa.
Gaskiya ya kashe min da yawa.
Eh, nawa ya kashe miki?
Da yawa dai, duk da ba ni kaɗai bace, da akwai ƙawaye na. To na manta.
Ah, kun ja jininsa da yawa kenan.
Lodi take mai. Lodi take mai.
A gurguje, abinda mai doki, mai cece shawara ka a cikin wannan maudu'in da muke tattaunawa?
To ni shawara ta gaskiya shine, in aka ce in terms of campus gaba ɗaya, duk abin da ya zo campus, tunda mun tsallaka da within and outside, shawara ta ga 'yan uwana ɗalibai da matasa shine wannan ɗabi'a ta shaye-shaye. Shaye-shaye yawanci za ga wani wallahi sanadiyar jami'a yake zuwa ya ɗauko ɗabi'ar shaye-shaye wadda har ƙarshen rayuwarsa.
Wadda ta zama ruwan dare.
Akwai abokanai da yawa tare muka tafi, wani bai iya komai ba.
Ta lalace kenan. To Allah ya kiyaye Allah Allah ya sa a guje.
Da kuma mata su ma su kiyaye mutuncinsu. Jami'a ba wai lasisi ba ne fa na zuwa a zama side chicks. A tsaya karatu aka je a yi karatu, in miji ya fito, su kuma iyaye su ma shawarar su wai ka a ce lallai fa sai kin gama jami'a.
Menene ake cewa ta hannu ɗaya wai baya tafi?
Yawwa.
To su kuma gayu kuma fa?
Su kuma gayu, mu ma mu ji tsoron Allah. Wannan fa kanwar wane ce, yan wane ce, kai ma kuma za ka haifa, za a su at least in ma kaga ta bauɗe, janyo ta, ba ta shawara.
To Rukayya, na gode da lokacin ki. Zan rufe da shawarar mai doki. Mai doki, na gode da lokacin ka da na samu damar tattauna da ku.
Masha Allah.
Jama'a masu kallon mu, duka duka abin da ya samu a cikin wannan shirin kenan, da fatan irin shawarwarin da baki na suka bayar za ɗaliban za su yi amfani da su. In kai ɗalibi ne ko ke ɗaliba ce kuma kuna so ku shigo cikin wannan shirin a dama da ku, za ku iya tuntuɓar mu ta kafofin mu na sada zumunci. A madadin ni Muktar Muhammad Bello nake cewa ku kasance da mu a sati mai zuwa domin gani da jin irin sabon maudu'in da za mu tattauna a cikin wannan shirin na rayuwar ɗalibai.
To masu kallo, musamman ɗalibai, zan iya cewa wannan wani abu ne da sai dai a rage shi. In aka ce maganar stress, kamar wani jidali ne ko wani jigila ko wata ɗawainiya ko wani abin nan, kawai in za ka yi karatu sai dai abin ya zo wa mutum da sauƙi, amma dai neman ilimi ne dole sai an ɗan wahala ne, sai an ɗan ji a jika kawai.
Kai zero mind ɗinka, saboda a duniya babu da ba za ka nema da babu stress ba. Ko zaman nan in kai yanzu ka zauna ka wuce 30 minutes sai ka stress ya kama ka.
Kasan ƙwaƙwalwa kanta ta fi jigatuwa da abin da ya shafi tunani, shi yasa za ka ga ɗalibi wanda yake asalin karatun da gaske, za ka ga wani lokaci alamar natsuwan nan babu sosai, saboda lokacin da kake karatu lokacin kwakwalwarka is much busy.
Babu su.
Amma za ka ga wani lokaci wani ɗalibin ya je makaranta ya ƙara ƙiba.
Yana karatu ba.
Ok, amma akwai abubuwa, misalin aka ce kamar irin wannan stress ɗin, akwai abubuwan da ake yi a yi na rage wa kai zafi. Yana so misali kana karatu, ka karanta ka karanta, sai ka ji kwakwalwar ta toshe, kaka ce lallai dole sai ka yi a wannan lokacin.
Kaɗan je ka ɗan huta.
Ana dan sa raha a ciki, za ka dan fita ka dan je ka ɗan wasu abubuwan.
Ƙwarai da gaske. Je ka ɗan ji music, ka ɗan je ka ɗan shafa ball ka gani da abu.
In ka Yawa, shi yasa ake son a ringa motsa jiki ma.
Kwarai da gaske, saboda like kaga kamar lokacin da muke wancan tattaunawa da likitocin can akan abin da ya shafi mental health, bambantawa, akwai wannan doctor ɗin da ya magana yake cewa ƙwaƙwalwa, brain cells, yana zama more active ko kuma yana karuwa idan mutum yana motsa jiki. So kaga idan misali as a student kana karatu, stress ya maka yawa, maybe exam ya karatu, kaga abin bai shiga, dan fita ka dan motsa jiki, je ka dan yi gudu ko wani abu.
Kwarai da gaske. Ka san in ka ma yi abin a takure, irin ka ƙi motsawa ka takure kai karatu, ina abin da na mantuwa, ka san akwai wanda za ka ga sai an gama jarabawa ma an fito sannan zai tuno da ansa.
Sannan abubuwa za su fara fito mai. The moment ya shiga exam hall sai nema komai ya rasa.
Sai ya rasa, sai an fito kawai sai ka ji abin yana dawa saboda yanayin da aka yi karatun ne in ka yi shi da stress.
Sai ga abubuwa yana dawowa.
Sannan wani lokacin mu muke ɗorawa kanmu, sai a haɗe karatu a ƙin shi tun farko, sai can ƙarshe lokacin da jarabawa ta zo sai ka ce za ka karanta komai, abu ba zai yiwu ba ai.
Kwarai da gaske. Sai ka ce za ka yi Tunda mu ba Einstein ba ne, ba geniuses ba ne.
Shi ma ba haka yi karatun ba.
To shine ai. Masu kallo, bari mu je zuwa ga zango na gaba a cikin jerin shirye-shiryen mu, wato kiwon lafiya. Ku shirya ga kiwon lafiya.
Shirin kiwon lafiya na wannan makon zai yi duba ne akan cutar fata wanda aka fi sani da ƙyazbi, wato eczema a turanci.
Ƙyasbi mummunar cuta ce da ke addabar fatar ɗan adam, wacce ke haifar da bushewar fata, ƙaiƙayi, ƙuraje da kumburi a wani sa'in. Wannan cuta na fata na iya shafar kowane mutum a kowane zamani, amma kuma ya fi yawa a tsakanin yara, kuma babban abin damuwa da wannan cutar fata shine bai cika warkewa da wuri ba. Sau da yawa masu fama da ƙyasbi sukan ce ƙyasbi baya jin magani, har suka yi bisa kirari da ƙyasbi tsoho mai ran ƙarfe. Ƙyasbi na iya zama damuwa da rashin jin daɗi ga waɗanda ke fama da ita, saboda sau da yawa yana haifar da ƙaiƙayi mai tsanani da rashin walwala ga mai fama da ita. Ba a fahimci ainihin abin da ke haifar da ƙyasbi ba, amma an yi imanin cewa ƙwayoyin halitta da abubuwan muhalli suna taka muhimmiyar rawa wajen bunƙasa ta. Sai dai akan yi tunanin cewa wasu abubuwa na iya zama dalilan na cutar ƙyasbin, kamar wasu halitta da ɗan adam wannan zai iya tunzura wasu cututtuka na jiki na iya zama sanadiyar samun ƙyasbi, misali alaji da ma makamantansu. Sannan kuma idan fatan mutum na da gautsi, ma'ana lokacin damina mutane na fuskantar ƙyanƙyami, hakan na iya tayar da ƙaiƙayi a fatan jiki, wanda idan ya ci gaba da sosawa sai ya ga ƙuraje sun feso masa, wanda hakan na iya haifar da ƙyasbi. Aka iya samun cutar fata da ƙyasbi a iyalin da suke da tarihin ciwon asma. Alamomin cutar fata ta ƙyasbi sun haɗar da yawan jin ƙaiƙayi a fata, bushewar fata, canjin launin fata daga haske ya koma duhu ko akasin haka, wanda hakan na bambanta daga mutum zuwa mutum, jajayen ƙuraje da kuma kaurin fata, kuma haka na iya bayyana a ko'ina a jikin ɗan adam. Har yanzu ba a samu maganin da ke warkar da ƙyasbi ba, amma akwai hanyoyi da dama wanda za a iya bi domin amfani da su wajen samun sauƙi. Magance ƙyasbi ya ƙunshi haɗin shan maganin asibiti da na shafawa da kuma matakan kula da kai, wanda a mafiya lokuta masana kiwon lafiya kan ba da magungunan sha domin kashe ƙwayoyin haddasawa daga ciki, sannan sukan ba da man shafawa domin rage raɗaɗi da kuma ƙuraje kan fata, wanda sai an je an ga likitar fata domin jin shawarwari game da wanda ya dace a baka. Bayan ga magungunan asibiti da shawarwarin masana kiwon lafiyar fata, yadda muke tafiyar da salon rayuwarmu wanda ya haɗar da ganowa da gujewa abubuwan da ke haifar da ruɗani, kula da tsaftar jiki da kuma yawan wanka da shafa mai, kula da cimakarmu, sa tufafi masu laushi da tsafta, tsaftace muhallinmu da samun isasshen bacci. Duk za su yi matuƙar taimakawa wajen kare fatanmu daga ƙyasbi. Amma mu sani fa, cutar ƙyasbi ba ta yaɗuwa, sai dai yakan ɗauki lokaci kafin ya warke. Kuma yana da muhimmanci a nemi shawarwari daga ƙwararrun masana kiwon lafiya musamman na fata idan an fuskanci wata alama a fata wanda bai kamata ba. Allah ya ba mu lafiya ga baki ɗaya. Sai wani makon idan Allah ya kai mu.
Masu kallo, zuwa yanzu wani lokaci mutum zai tunanin cewa ko har yanzu ana fama da cutar ƙyasbi ko kuma abubuwa ne suka yi yawa aka dan fara yawan manta da ita, ko kuma yawan al'umma. Cuta ce wacce zaka ga tana da ita ma kamar ina irin masu nacin nan, a yi maganin, a yi maganin, a yi maganin, kuma ita ma is contagious, ana iya ɗauka misali ta contact ko ta amfani da sutura. Ina ganin ba zama dole ba, ba daɗi sharing
shirin kaya da sauransu. Wanda kamar yadda ka faɗa, yanzu zaka ga cases ɗinta yanzu ya ragu. Ni dai like the last time da na ji wani abu akan ƙyasbi shekaru ne da dama. A shekarun baya kamar tafi yawaita. Ban sani ba ko a yanayin canji na rayuwa ne kawo maybe raguwanta ko wani abu makamantan haka.
To ban sani ba, ka san abubuwan za ga suna dan samun yanayi ne kamar yanayin da ake ciki, yanayin da duniya ma take canza, environmental changes suna iya kawowa. Amma kaga misali a gurin zama, irin a kujeru haka ko wani abin nan, in wani yana da shi kamar guminsa ko wani abin da mutum ya zauna zai iya ɗauka ai. To amma with time kila ko kuma yanayin da waɗanda kake mu'amala da su a yanzu ne ka shiga kamar rukunin waɗanda kila suke samun kariya daga kamuwa da ita. It doesn't mean wai cewa wai shekaru ne ko wani abu ne, abu ne na fata, kuma kowa na iya ɗauka in dai
Ita ma tana da ɗan similar da hepatitis ɗin da ke
ita zuciya ce ai hepatitis ɗin nan da
Ita tunda zaka iya ɗauka da gaga da body contact.
There are so many contagious abubuwa irin waɗannan, amma ita ma for sure ana ɗauka ta
wannan ta contact da sauransu da sauransu. Kaga like wannan magana na ƙyasbi kamar da ka faɗa, Ta iya yiwuwa maybe lokacin kana rayuwa da mutanen da maybe ka san adda rashin tsafta yana kawo maybe a baya, shekarun baya, maybe ana rayuwar rashin tsafta. So with time An fi kai baka wanka akan dawa, ka gane?
Ok, kana nufin yanzu an fi wanka ne?
So maybe with time abubuwa sun dan canza, ka gane, irin abun abokanan ka, cycle ɗinka sun canza, to sai ka ga in ma kana da fama da shi da sai ga yanzu ka daina fama da shi.
Ok, to masu kallo, yanzu kamar yadda 'yan kwanakin na wani lokaci mukan ɗan yi daka tsalle mu leƙa zauren mata a yau inda ake tattauna da wasu baƙi. A yau ma za mu leƙa inda Aisha Jajere ke dako domin tattauna da wata baƙuwa ta musamman. A dakace mu, Aisha za ta kasance tare da ku.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci, yayin da muke tattauna da baƙuwar mu, shahararriyar lauya Malama Munaya. To Malama Munaya, barkanmu da kasancewa tare ke. Wato yau barka dai. Wato tambayar da yake cike da ni kafin mu dawo hutu, ina ta tunani akan wai wani kes ne Malama Munaya ta taɓa yi wanda ya sha mata kai, wanda kuma ba za ta taɓa iya mantawa da shi ba.
Shi dai wannan case ɗin akan wata yarinya ce da bata fi shekara 10 zuwa 11 ba, inda ta je makaranta ta samu malamin su a primary school, ta ce babanta yana assaulting ɗinta, molesting ɗinta sexually. Daga nan ta ƙara da cewa ai har da brother ta, that is yayanta, wanda shi ma yaro ne bai fi shekara 15 ba. Kuma ta ƙara da cewa mamanta tana sane da abin da yake faruwa, bata ɗauki mataki ba, wani bin ma akan idonta ake mata, kuma har ma sai ta rufe ƙofan ta bari a yi mata. So kamar yadda dokan ƙasar nan ya faɗa, da zaran an sami irin cases ɗin akwai abin da ake kira safeguarding. So sai a fara ɗauke yaran saboda they believe cewa environment ɗin da yaran suke is not safe for them. So abin da aka fara yi was aka ɗauke yaran daga gidan, aka kai su under social services inda ake kula da su temporary before a samu musu irin foster homes da za su koma wurin wasu iyaye daban. So a nan ne inda maman da baban su kuma aka fara case da gwamnati da su. So shine inda like mu law firm inda nake aiki time ɗin su ne suke representing baban nata, wato suspect ɗin, har ma dai da brother ta a case ɗin. So daga baya ana yi ana ta like duba investigations da abubuwa da waye, sai at the end the case ɗin ya coming to light na cewa yarinyar ƙazafi ta ma iyayenta. The only reason is akwai rayuwar da take so ta yi na daban, akwai kuma rayuwar da iyayenta suke so su ɗora ta, saboda asalinsu ba 'yan ba turawa ba ne ba, to kuma suna da culture. Ita kuma yarinya an haife ta a nan garin, tana ganin culture da ɗabi'un da ba nata ba, which shi take so ta ɗauka. So her only way was to try to get out of the house. So abin da duk ya ba mu mamaki ya ɗaure mana kai is yarinya a ce at 10 years har ta san ta coming up da wannan accusation ɗin. Kuma da ta tashi accusing ɗin sai ta nemi someone close to her, wato babanta da brother ta, saboda I making sure cewa gidan nan is not safe, and once is not safe dole a ɗauke ta a kai ta inda za ta tafi. Kuma foster homes ɗin nan da ake kaiwa ba lallai za a kai ka garin gidan wanda yarenka ba ne ba kuma addinin ka, za ta iya tsintan kanta a gida daban wanda tarbiyyansu da al'adunsu daban. So alhamdulillah dai daga ƙarshe baban sa da yarinyar ita ma sai da aka yi ta wurin doctors da suke da speciality a wannan irin su sexual assault cases ɗin nan, suka duba suka tabbatar suka ce ba su ga alaman akwai any abuse ba a jikin yarinyar nan ko any molestation. So at the end baban was free, yarinyar ma da case ɗin ya wuce. To shine case ɗin da zan ce har yanzu yake ɗaure min kai, saboda a tunanina ban yi tunanin yarinya mai nan ƙanƙantar shekarun za ta yi coming up da irin wannan accusation ɗin ba to babanta da ɗan uwanta.
Gaskiya ne, gaskiya wannan kes ne da ba za ki taɓa iya mantawa da shi ba. To Malama Munaya, idan muka yi duba ta ɓangaren mahukunta, me za ki iya cewa game da tuhumar mahukunta da ake yi wajen jinkirin yanke hukunci? Wannan abu ne da yake mugun ciwa al'umma tuwo a ƙwarya. Za ki ga an kai kes ɗin gado ne, kes ne na rabon gida ne, kes ne na rabon abubuwa, sai ki ji a ta cewa an ɗaga kes ɗin, an ɗaga ƙaran. To me za ki iya cewa game da haka?
Na farko dai shi wannan jinkiri, ko in ce delay, yana da abubuwa da dama da suke janyo shi a nawa ganin. Kuma saboda wannan delay ɗin ya janyo mutane da yawa ma yanzu har sun yi losing faith ɗinsu a judicial system in suna gani kamar ba za a musu abin da ya kamata ba.
Shi yasa muke ganin kamar a lot of mob actions yanzu da suke faruwa na mutane suna ɗaukan doka a hannunsu suna yanke hukunci, which recently ma an yi wani a Sokoto wanda aka ƙona wata saboda kalaman ɓatanci da ta yi ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. So da ana ɗaukan hukunci idan an shigar da ƙara sanda ya kamata kuma like da sauri, da mutane ba su fara ɗaukan hukunci a kan da hannunsu ba. Sai kuma wani abin, mutane za ki ga an kai mutum ƙara amma ki gan shi yana roaming freely a gari, saboda waɗanda suka kai ƙaran ma sun gaji da ɗage ƙara da ake yi har sun haƙura sun watsar. So sai ki gani idan mutum kuma ba a da abin da za a sa, kamar idan ba a establishing case against mutum ba, ai ba za a riƙe shi a ci gaba da ajiye shi maybe in custody ba, ko a ci gaba da cewa za a yi case ɗin, saboda already waɗanda suka kawo ƙaran ma sun gaji sun watsar. Su kuma kamar cases ɗin gado da zaki ga su ma an kawo rabo kotu, wannan delay ɗin da ake yi wurin rabo shine zaki ga magada wasu waɗanda suke da kayan gadon a hannunsu har sun fara ta'ammali da su. In kuɗi ne kiga wasu har sun fara taɓawa, idan gida ne ko fili ma kiga sun je sun siyar, saboda sometimes da takardun a hannunsu kawai dai ana ƙoƙarin a raba gado. To a ganina yana da a lot of disadvantages, ko in ce yana causing a lot of issues, waɗannan delay in na administering justice da muke samu a legal system.
To wato Malama Munaya, kin taɓo daidai tambayar da nake so da ya miki yanzu. Amma duba da yanayin jinkirin abu ne da yake yawa, ko da kuwa ta fannin fyaɗe ne. To me yasa kike gani jinkirin yana yawaita karuwa a kotunan gaba ɗaya a fannin Najeriya da kuma wajen ku gaba ɗaya?
So a ganina jinkiri yana zuwa ne ba daga wai agency ɗaya ba. It has to do with gabaki ɗaya system and the people da suke involved a administration of justice gabaki ɗaya. Which a ciki has to do with police ɗin, ita kotu, mu lauyoyi, da kuma su kansu waɗanda suka kawo ƙara da su kansu shaidun ma. Na farko, idan kika duba ɓangaren 'yan sanda, za ki gani suna ɓata lokaci wurin shigar da ƙara, ko kuma idan ya kamata kamar su kai case diaries, za ki ga ba sa kaiwa da wuri. Za ki iya zuwa police station ki ga an ajiye mutum a custody har na kusan sati 2, wata ɗaya, ba tare da an sake shi ya tafi gida ba ko kuma an tura shi zuwa kotu. So su ma ta ɓangaren police muna da wannan matsalan. Kamar a dokan Ingila yanzu, the maximum da zaka ajiye mutum a police custody is 24 hours. Idan ya fi 24 hours, za a iya ƙarawa zuwa either 36 hours ko kuma 96 hours, amma sai kin samu magistrate ya yi signing takardu, sai kotu ta yi signing ta amince, sannan ma ɗan sanda zai iya ajiye mutum a custody a nan Ingila sama da haka. To nan saboda akwai regulation sosai, akwai sa ido. Amma a Najeriya za ki gani ba tare da wai magistrate sun saka hannu ba ko na abu, za ki iya zuwa police station ki ga an ajiye mutum ba tare da an ce za a kai shi ba. To kin ga shi ma wannan nakasu ne ta ɓangaren 'yan sanda da baya helping in administration of justice, yake delaying cases. Kotunan mu kuma idan kika duba, alƙalai suna iya bakin ƙoƙarin su, amma kuma sai da kayan aiki su ma za su iya yi. Yanzu za ki iya zuwa court complex, za ki iya ganin akwai alƙalai kaman 10 ko 15, amma a ce courtrooms ba su fi biyar zuwa shida ba. Sai wani alƙalin ya gama sannan wani alƙalin zai samu ya shiga ya fara nashi cases ɗin. Wasu kuma alƙalan za ki gani a cikin ofis ɗinsu za a ce za a yanke hukunci ko kuma za a shiga za a yi case. Offices ɗin ba lallai ma suna da girman da za su ɗauki duka jama'an da suke involved a cikin wannan case ɗin ba, balle ma maybe a ce har za a samu gallery su ma su shiga su yi kallo in order su ga ya ake gudanar da case ɗin. Su kuma ta ɓangaren
Wato Malama Munaya, ban katse ki ba. Ban katse ki ba, amma zan so ki ci gaba da ba mu wannan bayanan kamar yadda kika ɗauko shi tiryan tiryan ɗaya bayan ɗaya, amma sai dai lokaci na ne ba zai ba mu daman ci gaba da tattaunawan hakan ba. Amma ina so wai mu yi ɗan yi duba ta fuskar zamantakewan al'umma, musamman ma dai ke da akwai mata matasa da yawa da suke kwaikwayon rayuwarki, kuma rayuwarki take matuƙar ba su sha'awa, musamman ma a nan mu arewa. To idan muka yi duba ta fuskan shawarwari a mata da matasa.
Wane shawara za ki ƙara musu akan rayuwarki da kuma abubuwan ta ya za su fara ɗauko turban yadda kika bi, wani irin shawara za a ba su?
Shawarar da zan ba su shine, whatever you want to be, you can be what you want to be. As far as you keep pushing, don't give up. Your dreams are valid. Kowa yana da abin da yake so ya zama. Especially mu mata, za a ce saboda kina mace, you can't have it all saboda yara ko miji. So you can have it all. Za ki iya progressing a kariyanki tare da mijinki, tare da 'ya'yanki, kuma har ki kai inda kike so. Tunda ni am an example, ina da miji, ina da yara guda biyu, kuma mijina is very supportive throughout karatuna da na yi a nan garin, da shi zan je in yi exam saboda ba a garin da nake ake exams ba, da shi zan je exams, zai riƙe min yara, ko in ce yarinya dan ɗaya nake da lokacin, in shiga in yi exams ina in dawo. So in dai kana son ka zama wani abu, you can be as far as you keep working towards that dream of yours.
Malama Munaya, muna matuƙar godiya da lokacinki, da fatan idan muka sake gayyatar ki za ki amshi gayyatar mu kuma ki kasance tare da mu. Mun gode matuƙa, Allah ya saka da alkhairi. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci, a inda za mu fara tattaunawa da baƙonmu wanda babban lauya ce kuma a ƙasar Ingila. To Malama Munaya, barkanki da kasancewa tare da mu a cikin teburinmu na mata a yau.
Yawwa, sannun ku, na gode da inviting ɗina da kuka yi.
To madalla. Malama Munaya mace ce da ta shahara, kowa ya santa, ta yi suna ba arewacin Najeriya kaɗai ba har ma a Ingila. A Ingila ma kuma kika shiga cikin shahararrun manyan lauyoyi da ake ji da su a faɗin duniya. Hakan ne ta sa muke son mu ji daga bakinki a cikin ɗan takaitaccen lokaci, wai shin wane ne Malama Munaya?
Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Munaya Yusuf Hassan, an haife ni a jihar Kano. Na girma a jihar Kano, na yi primary school a Crystal Primary School. Na yi secondary school ina a St. Louis Secondary School, sai na yi Bayero University Kano, inda na karanta Common and Islamic Law. Da na gama BUK sai na wuce Law School, Nigerian Law School, amma Bwari Campus na yi a Abuja. Daga nan kuma sai na yi aure, na dawo nan ƙasar Ingila inda mijina yake aiki.
Malama Munaya, idan muka yi duba akan wannan abin da kike taka rawa akai, wato lauya, abu ne da yake da matuƙar wahala kasancewan shi mace ta zama shahararriya kamar yadda kika zama. Amma ke a naki ɓangaren, menene ya ja ra'ayinki har kika kasance a wannan ɓangare?
Gaskiya tun ina yarinya na so in zama doctor. But time inda nake a St. Louis, da na gama JS3 zan shiga SS1, sai aka bani arts course instead of science because su suke baka, ba zaɓa kake yi ba. Na san lokacin na koma gida na samu mamanmu na ce mata ina so a je a man undertaking a maida ni science courses. So a nan dai mamana da 'yan uwana sai suka bani shawara, suka ce wataƙila arts ɗin shine zai fi zame min mafi alkhairi in karɓa. So sai na fara arts, na ci gaba, da na kai SS3, time inda za ka yi JAMB, za ka yi deciding like me za ka yi. So sai na saka law saboda law akwai ɗaya daga cikin mamana lawyer, actually she started from like being a lawyer, yanzu she's a justice. So na san tun ina yarinya idan tana dawowa, in ta dawo daga office daga high court lokacin, zan yi sauri idan na ji ta shigo gida in je in karɓo box ɗinta da take sa wig ɗinta, har za ta zama ta ɗan tsokanin ta ce ko dai lawyer yarinyar nan za ta zama. So that's part of the inspiration. Sai kuma dai na duba na gani from my nature abin da zai fi dacewa da ni. So shi yasa na tsinci kaina a cikin wannan profession.
To alhamdulillahi Malama Munaya, wannan tarihi ne mai daɗin sauraro. Ba abin da nake so mu ƙara yin duba a kai shine kowane abu yana da matakin da ake bi wajen zama wannan abun a matsayinki kuma ta mace. Amma ke za mu so mu ji wani mataki kika bi wajen zama shahararriyar lauya, lauyan ma kuma a faɗin ƙasar Ingila wanda duk duniya da shi suke koyi.
To gaskiya dai daga lokacin da Na tabbatar da cewa a Ingila zan zauna bayan na haɗu da mijina har maganan aure ya shiga tsakaninmu, sai nake gaya mishi cewa my dream has always been to like practice law a Nigeria, har ni ma in kai matsayin justice a nan Nigeria. To Allah bai yi ba, tunda a nan yake kuma ba zai dawo Nigeria anytime soon ba, so dole sai in biyo shi. Sai nake gaya mishi I still want to continue with my career ko da na dawo nan Ingila. Abin da ya yi na farko bayan mun yi maganan, sai ya fara duba mini yanda idan ka yi lawyer ne a wani ƙasar za ka zama lawyer idan ka dawo Ingila. Da ya duba sai ce min hanyoyi biyu ne, akwai ko ka zama barrister ko ka zama solicitor, which mu a Nigeria mutum ɗaya zai iya zama dukan biyu. To sai na ce mishi I prefer to be a solicitor because ko da solicitor ce ni, still zan na ke iya zuwa court, kawai dai court ɗin da zan iya zuwa is limited har sai na sake yin wani exams da zan samu wani certificate ɗin daban. So tun kafin na zo ya duddubo min hanyoyin da zan yi. So da na zo, exams ne guda biyu. First exams ɗin sunanta MCT, multiple choice question exams ce. Sai kuma second one ɗin sunanta OSCE, it's more of clinicals. So ita first one ɗin guda biyu ake yi, part 1 da part 2 ne. Ita kuma OSCE inda ake yi jarabawa guda 18 ake yi. Guda 9 za ka yi computer based exams wanda za ka yi kamar su research, su drafting da dai su letter writing. Shi kuma ɗaya 9 ɗin is more of clinical, za ka haɗu da mutum wanda is an actor, za su yi acting kamar client ɗinka sun zo maka da legal issue, za a duba ƙwarewanka a ga ta yaya ka kawo musu, like ta yaya ka musu resolving issue ɗinsu. So su ne exams ɗin da na yi kafin in samu in yi qualifying as a solicitor a nan Ingila.
To alhamdulillahi, na ji daɗi da kika kawo maganar solicitor. Wato in muka duba a cikin solicitor, abu ne da yake duba kin shahara a ɓangaren aikin da kike yi. To ina son mu duba akan cewa shekara nawa kika ɗauka kina wannan aikin naki na lauya?
So a Nigeria bayan na yi qualifying ban daɗe ba gaskiya na yi moving to nan garin. So da na dawo kuma Ingila I can't start practicing, ba zan iya fara practicing as lawyer ba lokaci ɗaya saboda ba ni da practicing certificate. Kuma as a solicitor a nan ba za ka iya practicing ba sai da certificate ɗin. So still sai nake aiki as a paralegal before in sami certificate ɗina. So tun da na zo na dawo garin nan yanzu shekara 4 kenan da wata 6.
Wow, masha Allah. Wato idan muka yi duba da ƙasar da kike zaune, yana da matuƙar bambanci da ƙasar mu Najeriya, sannan duba da yanayin ke 'yar Najeriya ce, a Najeriya ma ke 'yar Arewa ce, hakan yasa ake matuƙar alfahari da ke kuma ana ji da ke. To amma idan muka yi duba a ɓangaren aikin da kike yi, wane irin bambance-bambance aka samu a aikin na Najeriya da kuma na can ƙasar da kike?
So gaskiya dai abu na farko, when it comes to laws mu, dokokinmu, they are a bit similar to Nigeria da dokokin Ingila da na Nigeria, saboda na farko Ingila su suka yi colonizing ɗinmu, su suka rene mu, so sun ban mana dokokinsu wanda muke amfani da su, saboda ko da na yi BUK common law na yi, kuma a nan ma common law ake yi. So akwai laws ɗinmu da da yawa sun ci karo da juna, kamar su property law ɗinmu iri ɗaya ne, su criminal law ɗinmu ma akwai similarities, har da su civil litigation ma akwai similarities da yawa. Kawai dai differences ɗin da zan ce is sunan suna ƙoƙarin duba dokokinsu, ko in ce reviewing dokokinsu, suna ƙoƙarin yin like reviewing dokokinsu akai-akai bayan like kowane lokaci, suna ƙoƙarin kuma drafting sababbin dokoki kamar idan aka samu wani abu a duniya. For example, kamar lokacin da COVID ya zo, sun yi sauri sun yi reviewing dokokinsu da suka yi including cewa za a iya yin court sitting either through telephone call ko kuma irin su video call ba tare da kun je kotu ba, tunda lokacin ba a haɗuwa da mutane, dole sai dai ka zauna a gida, ana yin lockdown. So lockdown bai hana cewa an daina gudanar da shari'a ba, so ana yin su online. So su ne kamar differences ɗin da zan ce. Sai kuma akwai abin case management system which kamar online ne. So idan kana da case kotu, ba sai wai ka je kotu ka yi submitting documents ba, Is a software da zaki je ki uploading duka documents ɗinki, sai idan lokacin ta nan za a sanar da ku time inda za ku je ku yi case ɗinku a kotu da abubuwa haka. So su ne difference ɗin abinda zan ce, kamar they are a bit advanced than mu Nigeria, which muna fatan insha Allah mu ma a lokaci da ba daɗewa ba mu ma za mu samu wannan ci gaba.
To Allah ya sa, na ji daɗin addu'ar da kika yi. Allah ya sa isa ga mahukunta.
Barkanmu da dawowa daga wannan zango na baki da aka tattauna da baƙonmu ta musamman, wacce zan iya cewa she is like a source of inspiration to people like us, banda kai, saboda ka ga muna so mu ma wata rana mu gan mu a ƙasan waje.
A barin gama, naturally ban cika sha'awar fita, ba na so na shiga inda zan dinga yawo da takardu yadda ka san mota, ka gane?
Ok, baka son ka je ƙasar waje?
Ah, No, I like here.
Ka san makaho ma da aka ce ga ido sai ya ce wari yake.
No, wallahi I'm telling you, ban san gurin da zan dinga zuwa sai na ta yawo da takardu yana irin kana gabatar da kanka.
Ok, Ku outlaws ne kenan, ba ku so ku dinga bin doka da oda.
A'a, ba wai abin nan ba, amma ga ƙasar ku inda ko ganin fuskar ka
Amma da akwai abin da ka faɗa ɗazu fa akan takardun na fa, kar tona ma asiri.
Ok, ko babu komai kai kasan cewa bata kai wannan matsayin ba tare da fuskantar stress din da muke magana ɗazu na karatu ba.
Gaskiya. Kwarai da gaske, sacrifices da yawa.
Shine lokaci ya riga ya riske mu, Abba.
Kwarai da gaske. Masu kallo, duka duka abin da ya samu kenan a wannan rana a wannan shiri na Gari Ya Waye. A madadin duka wayanda suka ba da gudunmawa gurin kawo muku wannan shiri, da shi wannan dan saurayin da ya ƙi da ya tsufa.
Muke ban kwana da ku sai gobe idan Allah ya kai mu. Kada ku manta, kamfanin sadarwa na Airtel suka ɗauki nauyin kawo muku shirin hali yanzu. Muke cewa ku huta lafiya. Masu.
Me suka yi magana kai?
She's a lawyer, wata
Eh, Munaya, like what entertainment lawyer?
Anyway.
Eh?
Naomi, she's a lawyer ko? She's just a lawyer. Okay.
But she's a Nigerian. I must say. Wani tun ba ce kotu ba za ka cire riga.
Hawa, ai yanzu ana ɗaukan kana
Kana ga behind the scene ne.